Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, wato Gyaran Waya TV. Idan ya kasance wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da Allah muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, watan jannan alamar subscribe kamar haka. Sannan daga gefe zaka ga alamar ƙararrawa, sai ka danna domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu fitowa. Mun gode. Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, wato Gyaran Waya TV, ina muku barka da warhaka. A yau darasinmu na yau za mu nuna muku yanda za ku kulle account, za ku kulle status ɗin account ɗinku na WhatsApp. Saboda misali, idan ya kasance ko da ya kasance mutum in dai ba shi da numban ka, to ba zai iya ganin hotonka ba saboda security. Kun san cewa idan kana da ra'ayin neman mutum, abin da za ka yi kawai za ka ɗauki numban sa ne, sai ka shiga WhatsApp sai ka sa. Kana sa number, za ka ga hotonsa ya bayyana a kai, za ka gane shi wanene wannan mutumin. To kai ɗin in kana da ra'ayin za ka kulle status ɗinka wanda ba wanda ke da ikon ya gani, to za ka iya haka. Saboda haka shine zan nuna muku a yau. Idan kuna da ra'ayin ku bar status ɗinku a buɗe, za ku iya barin shi. In kuma ba ku da ra'ayi, akwai yanda za ku yi ku gane yanda ake abun shine. Abin da zai faru, abin da zai gudana na farko shine za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Misali, idan ka shiga kamar haka, daga nan sama ɓangaren dama ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku, kun ga sai ku shiga cikinsu. Daga ƙasa haka ga wani wurin da aka rubuta setting, sai ku danna setting ɗin kamar haka. Misali, kun gani? To farko abin da ya kamata ku lura da shi, sai ku duba ku gani daga nan sama ga inda aka ba da account, sai ku danna account ɗin kamar haka. Misali, to in kuka shiga cikin account ɗin, can sama ga wanda aka rubuta privacy na farko kenan, sai ku danna shi. In kuka danna, ya sake buɗe muku shafi kamar haka. To kun ga abin da ya rubuta daga sama, kuka karanta da kyau za ku lura. Abin da za ku yi, mu za yi bayani ne akan yadda za ku ɓoye wato profile photos. To abin da ya kamata ku sai ku zo ku danna wannan na biyu, wato profile photos. Kun gani? To kun ga ya ba da zaɓi. Ya ce ya nuna muku cewa za ku iya kulle, za ku iya ba da dama wanda na farko ya ce kowa zai iya ganin numban ku. Abu na biyu kuma ya ce wanda kuke da numban shi a wayar ku shi zai iya ganin hoton ku a lokacin da yake buƙata. Na uku kuma kun ce ba kwa buƙatan kowa ya gani. To misali, kun ga yanzu yana kan bana nawa yana buƙatan, bana buƙatan kowa ya ga hotona. Amma bari mu canja shi a nan mu gani. To kun gani na biyun nan na sa shi. To ya nuna cewa ya koma kan wancan. Misali, abin da ake nufi da profile picture, profile photo shine waɗannan hotunan ga su nan a gefe. Waɗannan hotunan wanda kun gani yanzu dukkansu nasu a buɗe yake saboda ba san yadda za a yi su rufe shi ba, ga su nan. To misali, to kun ga idan kuka yi haka shine. Sannan bari mu koma baya mu gani kuga inda na sake wannan. Kamar haka za ku je sai ku duba, ku danna setting, ku danna setting, za ku zo sai ku zo ku shiga account. In kuka shiga account, to na farko ne sai ku je privacy. Kuka danna privacy, gashi nan, sai ku danna profile photos, sai ku danna shi kamar haka. To kun ga ya canza, ba kamar yadda yake a da ɗazu ba ko? Misali, ba kamar yadda yake a da ɗazu ba, kamar haka. To ta wannan hanyar shine za ku bi ku ɓoye profile photos ɗinku idan kuna da ra'ayi, wanda cewa duk wanda ya shiga WhatsApp ɗinku ba shi da dama, wanda ya shiga WhatsApp ɗinku bai da dama ya wannan. To in kuka mai da shi kuma a nan na sama, to kun gani gashi nan daga ƙasan wurin profile ya ce everyone can see your number. Kun ga yadda tsarin abun yake. To wannan wani tsari ne wanda WhatsApp suke da shi, yana nan ya daɗe, amma ba kowa ya san da wannan tsarin ba, saboda cewa abu ne wanda komai sai an nuna maka ta yanda za ka yi, kuma sai ana ƙara zurfafa bincike. Ya sa muke ƙoƙarin mu riƙa kawo muku duk ire-iren abubuwan da muka san cewa zai amfana ku a kowane lokaci. Da Allah muna roƙon ku ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyi masu fitowa a nan gaba. Mun gode. Yawwa.